Malam, wannan ya ce akwai wani mutumin kirki da ya sani, yana da kirki a cikin jama'a, amma idan mahaifiyarsa tana yi masa magana sai kamar bai ji ba, ya wuce tafiyarsa kasuwa. Ya ce amma idan ya shiga jama'a akwai shi da haba-haba da kyautatawa jama'a yadda ya kamata. Ina so dan Allah ka ja hankalinsa.
To irin wannan suna da yawa, wani kirkinsa ga kan kowa ne, wani kirkinsa ga wasu ne kawai, wani kirkinsa ga iyayensa ne kawai yake wa kirki, wani matansa kawai yake wa kirki, wani ƴaƴansa kawai yake wa kirki, wani abokansa kawai yake wa kirki, wani masoyansa kawai yake wa kirki, wani na kusa da shi kawai yake wa kirki. Kowa akwai irin nasa kirkin da ya rashin kirkin kuma.
Haka.
Haka ɗan adam yake. Wani sai ya maka kirki saboda kana kusa da shi, amma na nesa ya zo sai ya masa rashin kirki. Wani kuma sai wa na nesa rashin kirki, ya yi wa na kusa rashin kirki. Shi kirki akwai wanda yake da rashin kirkinsa kan kowa ne.
Haka.
Akwai kuma wanda kirkinsa ga kowa ne. Akwai kuma wanda kirkinsa ga wasu mutane ne, rashin kirkinsa ga wasu mutane. To kaga ai ya kamata ko za a yi kirkin ya zama an wa mahaifiya.
Mm.
Ita mahaifiya ita ce mafi kusa. Shi yasa zaka ga bayan haƙƙin Allah ta'ala da yake kan mutum da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani haƙƙi mai girma da ya kai haƙƙin iyaye, haƙƙin uwa da haƙƙin uba.
Mm. Mm.
An maimaita haƙƙin uwa sau uku: babarka, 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 sannan babanka.
Mm.
Saboda ta ɗau wahalar ɗaukan ciki da wahalar haihuwa da wahalar reno da wahalar shayarwa. Duk waɗannan uwa ita kaɗai ta yi. Uba shi ya auro uwar, shi ya ci da ita, ya sha da ita, ya mata tufafi, ya bata gurin kwana, ya bata mu'amala aure, ya ɗauki nauyi duka hidimomi har ragon suna da sauran abubuwa da ya shafi ciyarwa da kai da mahaifiyar da kayan tufafi duka shi ya yi.
Mm.
Saboda haka suna da haƙƙi mutum ya nuna halasci ga mahaifiyarsa, ya nuna halasci ga mahaifinsa.
Mm. Na'am.
Sannan ‘yan uwa, dangi, mata, ‘ya'ya, abokan arziki duka su biyo baya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, har da dabbobi, har ma da ƙasa baki ɗaya. To kaga ashe kenan ya kamata mai irin wannan hali, kaga in mutane suna cewa kana da kirki amma a wajen babarka baka da kirki, kaga aikin banza ne.
Mm.
Ko mutanen waje suna cewa kana da kirki amma matanka na gida suna cewa baka da kirki, kaga aikin banza ne.
Mm.
Ko danginka suna cewa baka da kirki, na nesa suna cewa kana da kirki, kaga duk akwai matsala.
Haka.
Kamata ya kirkin nan mu yi ƙoƙari ya zama fa'adi kullazi haqqin haqqahu, dukkan mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Haka. Mm.
Akwai haƙƙin Allah ta'ala da yake kanmu, akwai haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake a kanmu, akwai haƙƙin sahabbai da ahlul baiti, akwai haƙƙin malamai, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin mata, akwai haƙƙin ƴaƴa, akwai haƙƙin dangi, akwai haƙƙin maƙota, maƙotan ma musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da kuma haƙƙin wato musulmi duka a kanka da kai ma haƙƙinka a kansu, da haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda mu'amala ta haɗa ka ko haihuwa ko dangi ko kusa ko nesa ko wurin aiki ko wajen karatu ko siyasa ko kasuwanci ya haɗa ka da wanda ba musulmi ba. Inda shi ba musulmi ba ne, kai ka nuna masa shi musulmi ne ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Har dabbobi wanda ake yankawa da wanda ake ci da wanda ba a ci, da na gida da na dawa, ko ne akwai da aka ce a yi mu'amala da su.
Mm.
Hakan hanya ma in ka ga abin da zai cuci mutane ka ɗauke, kyakkyawan mu'amala ce. To kaga wannan ashe kenan musulmi wanda ya fahimci musulunci bai kamata ya ce yana kyautatawa abokansa yana muzantawa mahaifiyarsa ba.
Mm. Mm. Masha Allah.